Saboda hadisatul fili abu ne da yake sananne, kuma an san ranar da abin ya faru. Ya faru ne kuma cikin farkon watan March. Shi yasa cikin April yana da kwana 20 daidai aka haifi Annabi Muhammad, domin an yi hadisatul fili da kwana 50 aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin miladiya na Annabi Isa yana da shekara 571. Shi yasa labarin manzo Allah a wurin wanda suka damu da Annabi sun san shi ɗaya bayan ɗaya, daki daki. Ba abu ne da yake ana shakkan cewa yaushe aka haife shi ko ina aka haife shi ba, tabbataccen abu ne. Yan uwa musulmi, Annabi Muhammad an haife shi tsakanin iyaye guda biyu masu matukan daraja, uban shi Abdullahi, uwarsa Amina. Ya tabbata daga Annabi Muhammad ya cewa ni Annabi Muhammadu ana da wata jaddi Ibrahim. Kun gani, ashe kakan shi ne Annabi Ibrahim, cewa ni karbabben addu'a ne na kakana Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam da ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Annabi Ibrahim da ya saya Kaba yayi addu'a ya ce Allah, wannan gari ka aika musu manzo wanda zai karanta musu littafinka, ya salkake zuciyarsu, ya shiryar da su zuwa hanya ta ƙwarai. Annabi ya ce ni karbabben addu'a ne na ainihin ubana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa bushra Isa, ni ne bisharan Annabi Isa da ya ce ya ti min badi ismuhu Ahmad, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan manzo Allah ya ce wa ru'ya ummi, ni ne ru'yan nan na uwata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda uwata ta gani a cikin ru'ya dangane da ni Muhammadu Rasulullahi tun kamin ta ɗauki ciki. Za mu gaya muku labarin da Amina radiyallahu ta'ala anha. Kai ku bar man aje takardar in gaya muku da kyau. Wannan bauyan Allah, uwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun lokacin da take yariya karama, shekarun ta bai fi 10 ba, akwai wata mace da ta zo wurin ana ce ita Sauda. Ta karanta littattafan mutanen da, ta karɓi addinin Nasara, ta karanta labarin inda za a haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da uwar da za ta haife shi da cikin kabilan da zai fito. Ta bar garinta ta zo wurin, ta zo ta yi ta bincike har ta gane kabilan Nana Amina radiyallahu ta'ala anha. Ta je ta zamna da su, tana tara su, tana musu alheri, tana neman kusanci da kowane ɗaya daga cikinsu, tana tara 'yan mata yara kanana, tana ba su tofi da halwa. Wata rana sai ta ga hasken Annabi Muhammad a goshin Amina tun tana shekara 10. Sa'an nan sai tana son ta tabbatar da wannan abu, sai ta tattara waɗannan matan duka baki ɗaya, ta zo da su Kaba. Ta zo ta ce shi kenan, kowane ɗaya daga cikin ku ya shiga Kaba ya yi abin da ya saba na al'ada, idan ya fito ga tofi da halwa da dabino, zan ba shi hadaya. Ta tara hadayan. Idan sun shiga, al'adarsu akwai Lata da Uzza, sai sa in sun shigo shi su yi Lata da Uzza su jira, sa'an nan su fita, kowa ya karɓi halwa. Da ya kai kan Amina, da ta shiga sai ta kau da kai gabarin Lata ga Uzza, sai ta je inda Hajar Aswad, sai ta yi sujada a wurin. Shi ne sai ta kira ta gefe, ta tambaye ta lafiya kowa na yi ma Lata da Uzza sujada, ke ban da ke? Ta ce ni ban yi ma kowa sujada sai dai Ubangijin da ya halicci wannan gida. Lokacin ta ɗauke ta ta dibiya bisa kan ƙirji, ta ce ina baki bushara, ke ne za ki haifi Bashirun Nazir, annabin nan da aka ce zai zama mai bushara mai gargaɗi, ke ne uwarsa. Wannan uwa ita ce Amina, ita ce ta haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maluman tarihi sun rawaici maganganu da yawa dangane da abin da ta gani. Daga cikin labaran da ta bayar, sai sa in ana batun Amina ta ce, Amina ta ce, Amina ta ce, wai ina muka samu hadisi ne? Manzon Allah ya ce wa ana ru'ya ummi, ni ne ru'yan nan ta uwata. To menene ru'yanta? Sai ka je ka binciko, sai ka gane, sai ka ga inda muka samu abin. Ba magana da ake yi shaci ka faɗi kurum, ana yin magana ba dalili, ko ba mu san me muke yi ba, ko ba mu san menene addini ba. A'a, addinin mu hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Duk abin da zaka faɗa addini, wallahi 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 summa tallahi, abin ga yana da kyau bai da kyau zai fita bakinka, abin ga halal ne ko haram ne zai fita bakinka. Wallahi riƙa hujja. Idan baka da hujja ce haka malam ya faɗi, kai shiru. In ba haka ba kiyama akwai da na sani. Allah ka kiyaye. An haifi Annabi Muhammad mahtunan, an yi mishi kakiya da ya zo duniya. Sa'an nan kuma masruran, ai maktu'us surra, cibin manzo Allah an yanke. Nazifan, ya zo duniya ba wani kazanta wanda ake haifan jarirai tare da Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da saukan shi a duniya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi ya sujada. Sa'an nan ya daga kai bisa, ya nuna yasan shi daga sama kamar yana ishara zuwa ga Ubangiji wanda yake alwahid ahad. Nana Amina radiyallahu ta'ala anha ta ce, yayin da na haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata haske ta fito tare da Annabi Muhammad, sai da ta haska mini mafitar rana da mafadar rana. Daga dukkan su an kafa tuta a bisa kan Kaba a rannan a cikin dare, sai da aka kafa wani tuta garin, wannan tuta an wayi gari an gan shi, wannan babu tambaba a ciki. Ta ce an gaya mini a cikin bacci na, idan kika haifi wannan yaro, alaman cewa shine zai fito da wani irin haske, hasken nan sai ya haskaka miki Busura, tun daga Makka she kin ga garin Busura, kin ga gidan sarautar da ke aje wurin. Amma da kin haife shi ki ce a izuhu bil wahid min kulli sharrin hasid, ina neman sari daga Ubangiji guda ɗaya ya kare mini wannan yaro da sharrin dukkan mai hasada. Yan uwa musulmi, uwar da ta ce a izuhu bil wahid, ina neman sari da Ubangiji guda ɗaya, wannan uwa bata da tauhidi? Min sharri kulli hasid. Yan uwa musulmi, hasada shine babban musiba. Farkon abin da aka nemi a yi manzo Allah addu'a Allah ya kiyaye shi, shine addu'an mahasada, Allah ka kiyaye mu da shi. Sa'an nan wannan mata tana ba da labari, ta ce an gaya mata idan manzo Allah ya sauko duniya ta ambace shi da suna Muhammad, sunan shi Ahmadu a cikin Attaura da Injila. Wannan mutum idan ya zo, mutanen duniya na kasa da mutanen sama, mala'iku, halittan sama da halittan kasa duka za su rinka yabon shi. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a duniya, malamai sun ce manzo Allah ya zo ya faɗi sajidan, sa'an nan ya daga kai sama. Nana Amina radiyallahu ta'ala anha tana cewa lokacin da na ɗauki cikin manzon Allah, dukkan abin da masu ciki ke ji na hamai, na gajiya, na wani tausayi, na wani ciwo, babu rana guda ɗaya da na taɓa jin wannan abu tare da ni. Sa'an nan ran da na haife shi, wani irin haske ne ta cika a cikin gidanmu. Aka gani daga sama ga haske tana fitowa na taurarai suna haskaka cikin gidan, sai ka ce tauraron na zuwa kusa da ni sannu sannu, domin duk lokacin da na daga kai sai ina ganin hasken na karuwa kamar taurarai su zo su faɗi bisa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana daga cikin ababen mamaki, ranar da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sarkin Kisra, sarkin Iran, a lokacin yana zamansa a cikin garinsu, kujerar al'arshi sai da ya girgiza wani irin girgiza mai tsanani. Sa'an nan silin gidan shi har guda huɗu wanda aka yi sili da shi guda 14 suka faɗo rannan. Sai hankali shi tashi, wani irin abu ya faru ne duniya yau da irin wanga abin tashi hankali? Sai ya tara masana bokaye, sai ya ce ku bani labari. Su ko bokaye suna da abokanni aljannai, suka jefa su, ku je wa duniya ku gaya muna me ke faruwa ne, har abin ga ke faruwa haka. Sai aka gaya musu an haifi wani yaro, wannan yaro shine annabin wannan al'umma, shi zai zo ya zama sababin rushewar sarautarka. Amma ka gani silin gidanka nan da ya fado har guda 14, bayan ka za a yi sarakai 14, daga su sarautar gidanku ta gama, sai sarautar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan lokaci suna bautan wuta ne, wannan wuta an fura ta aka ba ta kariya, ta ci shekara 1000 bata taba mutuwa ba. Ran da aka haifi manzo Allah rannan ta mutu. Wannan lamari ya faru ranar da aka haifi Annabi Muhammadu. An shigo Kaba, an zo an tadda dukkan gumaka duka sun je kasa, an rasa me ya faru. Ashe an haifi shugaban halitta, shugaban tauhidi, Muhammadu Rasulullah. An haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, maraya. Kan a haife shi baban shi ya bar duniya tun yana da ciki wata 2. Yana da shekara 6 uwarsa ta rasu. Bayan ya samu shekara 8, kakan shi da ke kula da shi, shi kuma ya koma zuwa ga Allah. Saboda haka Qur'ani yana cewa alam yajidika yatiman fa'awa. Kai Annabi Muhammad, Ubangiji yana cewa ba na same ka maraya ne, amma ni Allah ne na kula da kai. To saboda Allah, wanda Allah ya kula da shi an ce da shi maraya? Idan ma maraya ne ya samu dan uwan uba na kirki suka kula da shi, ba zai ga maraici ba, balle wanda Allah madaukakin sarki da kansa ya kula da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda suka shayar wa manzon Allah, maganar su nake son yi a kai.
Kuma yau ba ku zuwa aiki saboda shi ku jira mu yi magana. Maganar Muhammadu Rasulullahi. Bayan ya zo duniya cikin wannan kamala, da farko wanda ta shayar da shi, an samu mata ɗaya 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 guda shida waɗanda manzon Allah ya sha nononsu, su duka kuma sun musulunta. Na farko, uwarsa Amina, ita ne uwar da ta shayar da Annabi Muhammad. Amina, sunan ubanta Wahab ibn Abdul Manafi ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra, kakan Annabi Muhammad ta hanyar uban shi. Wannan uwa ya tabbata bata taba sujada wa gunki ba har abada. Ita ta shayar da Annabi Muhammad a cikin wa'yansu 'yan kwanaki. Sa'an nan akwai wanda ake ce da ita Suwaiba. Ita Suwaiban nan kuyanga ne, bauya ce na Aba Lahabi, ammin Annabi Muhammad, wanda Kur'ani ya sauka da tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, ya la'ance shi. Wannan kuyanga da ake ce da ita Suwaiba, ita ce lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sai ta yi gudu ta je ta gaya wa Aba Lahabi cewa dan dan uwanka ya zo duniya namiji, wani irin haske na tare da shi. Ce me kike faɗi? Ya ce Amina ce ta haifu. Me ta samu? Wai namiji. Ya ce albarkan labarin farin cikin da kika kawo minin ga te daga yau kin zama ya, Allah na ‘yanta ki hal abada. Allah ne shaida. Aba Lahabi, ruwaya ya zo cikin Sahihi Muslim. Abdullahi bin Abbasin, rafanin Annabi Muhammad, shi da Aba Lahabi ubansu guda, ya ce na yi ru'uya na gansa a cikin bacci. Ya ce ya ka gamu da Allah? Ya ce Allah na gana min azaba saboda kiyayyen da na nuna ma Annabi Muhammad. A lokacin da da'awa ya bayyana, ya nuna matukan gaba da kiyayya ga manzon Allah, amma ran da aka haife shi kan yayi murna har ya yantar da bauya. Ya ce idan shekara duk lokacin da ranar Litinin ya dawo, ranar da na ‘yanta ta, Allah madawaki sarki yakan yassare ma wata ruwan sanyi cikin yasa nan ga shi nake susa, shi ne saukin da nake ji cikin wuta, in ba haka ba babu sauƙi, azaba kan azaba. Wannan ruwaya yana cikin Sahihi Muslim, ku koma gare shi kamin ku ce wani abu. In kuna son addini to ku karɓe shi a yanda yake a wurin waɗanda suka san shi. Wannan kuyanga ana cire ta Suwaiba, ita kuma ta shayar da Annabi Muhammad kimanin wata 4, tana shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin dan uwan shi da take shayar da shi sunan yaron Masruh. Sa'an nan ita Suwaiban ga ta shayar da Hamza, rafanin Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matukan girmama ta. Idan ta zo gidan shi lokacin da ya aure, idan Khadija ta ganta sai ta tashi ta kama ta, ta zo ta ajiye mata wuri. Lokacin da da'awa ya bayyana ta musulunta, an yi hijira ba ta samu ta yi hijira ba, ta saura Makka har shekara na 7 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo umratul kada, a wannan lokaci ta rasu. Tana Makka Annabi na aika mata kyauta, yana aika mata alheri, yana yi mata dukkan abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, Allah ya karɓi ranta, ya yi jana'izarta sallallahu alaihi wasallam. Bayanta akwai Halimatu Sadiya, Halimatu Sadiya bintu Abdullahi ibn Harisi, ita kuma ta shayar da Annabi Muhammad. Ita ce wanda ta samu ta karɓe shi, ta fita da shi jikin uwan, ta tafi da shi kauye. Tana ba da labari, yayin da na karɓi Annabi Muhammad, na zo ban da lafiya, na haifi yaro na, mamma na ba ruwa ba komai. Da na zo na doki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina bibiya shi bisa kan kirjina, sai Allah ya saukar da lafiya, mamma na ya cika, na warke garam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na bashi mamma ta dama sai ya sha har ya koshi, da zan bashi na hagu sai ya ture, ya ce ga ɗanki na kuka, shi ma ba shi wani ya sha, adili ne Muhammadu Rasulullahi. Ta ce na ba dan kuma guda ya sha, da na je na shimfida su suka yi kwana, rannan mu ma muka yi kwana, domin ba mu kwana don yaron mamman yake sha, kuma mamman ba ruwa bai koshi. Amma tun da na doki manzo Allah na dibiya kirjina, shi kenan ni da shi lafiya kalau. Tana ba da labari. Ta ce yayin da na doki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na je na dibiya bisa kan dabba na da na hau na zo, Muna hawa kan dabban gurgu.